Bismillahirrahmanirrahim. Harijin saurayi kashi na 15. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari, kada ku manta da danna mana like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji riƙo hannunta ya yi, ya ce, wai ke baki san wasa ba ne? Haɗe ta da jikinsa, take ya ji sandansa ya miƙe yana nema ya farka ma'ajiyarsa ya fito. Tunda ta zo gurin, wani sanyayyen ƙamshinta ya daki hancinsa. Shukura ba ƙarya tana da tsafta ga son ƙamshi. Don haka yanzun ma wannan turare da ‘yar uwar mahaifiyarta ta bata, ta ce ta ringa sawa idan za ta kwanta. Shi kawai yanzu sai ta ji tana ra'ayin sa shi da yamma, saboda yana mata daɗi sosai. Take Fahad ya ji tsigar jikinsa tana daɗa tashi, gaba ɗaya ya gama gigicewa. Nema yake ma ya fita daga cikin hayyacinsa, ya ce, kin ga mu je ciki. Jan hannunta i a gaban baby ta kwaɗo ɗora hannu a ka tana wayyo Allah na shiga uku, shikenan an raba ni da Fahad, an shiga tsakaninmu, an raba ni da shi. Allah ya isa ban yafe miki ba shegiya matsiyaciya, Allah ya yarda ke ma da kun shiga zai sako ki. Ko kula ta bata yi ba, ya ce mu je rabu da waccan mahaukaciyar shashasha kawai. Suna shiga suka zube a kan bed kuwa. Daman ba wasu kayan arziki ne a jikinta ba, don haka cikin sauri da azama ya ƙarasa yage ragowar da suke jikinta. Yana yin arba da agwalumar daɗinta, wayyo ba ka jin komai sai wani nishi da yake saukewa tun kafin ya kai hannunsa kan agwalumar. Hannunsa ya saka a kan na shanunta wanda suke cike famfam, rabon da ya gansu ma har ya manta. Mulmula su yake yi yana lailaya su. Wani nishi ta fara tana sauke nishi mai ɗan zafi, hucin zafi. Hannunsa ya gangaro da shi ya saka cikin ɗan bashanananta. Agwalumarta ta fara lugugwiya, wa iga lulu lulu danya. Haka ya ringa luluwa ta yana sa ɗan yatsan ta ciki yana lailayawa, yana ɗan zarowa a hankali yana taɓa ɗan kan abin da ke jikin agwalumar yana lailaya shi. Gaba ɗaya ta fara fita daga hayyacinta, duk irin ƙin surutu irin na Shukura idan ana harka, saboda waccan da aka yi ta sha zafi, amma kuma ko ba komai ya ɗan rarrage mata zafi. Amma a yanzun ji take yi kamar za a koma gidan jiya ne. Dan gani take kamar idan ya ce zai yi, za ta ji zafi kamar wancan. Shi yasa duk bata sakar mai jikinta ba, take ɗari-ɗari. Ganin hakan ne ya sa ya fara mata magana a kunne, yana ɗan zura harshensa ciki, wani yar zum take ji yana sauka daga jikinta. Haba mana mai Shukura, ki saki ranki, ki kwantar da hankalinki, ba wani abu da zan yi miki da zafi. A hankali zan miki, kin ga ai dama na farko shine mai zafin, amma yanzu ba wani zafi da za ki ji. Cikin marairaicewa ta ce, ka tabbata ba zafin da zan ji? Ya ce, ba wani zafi da za ki ji, a hankali zan miki. Kin ji mu ɗaura ma in na miki da zafi daga yau babu ƙari. Tom shi kenan. Da ƙyar ya kai ma ƙarshen maganar don ya matsu ya ji yana shan ruwan cikin agwalumarta mai ɗan karen uban zaƙi. Wani ɗan zaƙi-zaƙi yake ji da ɗan garɗi-garɗi. Ai bai san lokacin da ya daɗa danna harshensa ciki ba, yana daɗa zunguro can cikin rami da saƙo da lungu ɗin cikin agwalumar. Ruwa ne yake tsiyaya daga ciki, wani shar gani bi yake yi yana lashewa ta ko'ina. Daɗa danna kansa take tana wayyo daɗi, ah ah wayyo za ka kashe ni Fahad, kai min a hankali, wayyo daɗi ah ah. Haka ta ringa faɗa, shi kuwa gogon naka hankalinsa gaba ɗaya ya tafi. In ya zuƙo ruwan sai ya ɗaga kansa sama ya ce ah daɗi, sai ya kuma komawa In ya zuƙo ya zuƙo, sai ya kuma ɗaga kansa sama. Ah, daɗi. Haka ya dinga yi. Daga ƙarshe ya kai hannun, ya ɗauko hannunta ya ɗora shi kan ɗan bashin kan silindiyana ɗinsa, wacce ta cika mata hannu dam. Ita kanta ta yi kewarta, ai da sauri ta cafka ta fara mulmula ta tana danna kan ƴar tsaguwar sama. Ah, daɗi daɗi, haka ya ringa faɗa yana wani nishi mai zafi wanda gaba ɗaya ya fita daga cikin hayyacinsa. Jira yake kawai ya ji shi ya caka mata a cikin agwalumarta wacce take ta ɓulɓular da ruwa. Bakinta ya saka mata sandan nasa ya danna shi can ciki, jin wani ɗumi na ni'ima yana ratsa shi. Ai bai san lokacin da ya kwarmata ihu ba, ina "Ah, wayyo daɗi, za ki kashe ni. Baby Shukura, yi min a hankali, ke cinye ma na bar miki duka, cinye kar ki rage ko kaɗan." Haka ya ringa dannawa yana sumbatun daɗi, wanda baby dama ko falon bata bari ba, jiyo ihunsa da yake yana gurnani yana sumbatu ya sa ta daɗa gwantsama ihu wanda ba su san ma tana yi ba. Ɓacin rai ne ya sa ta ja ƙofa ta tafi ta ja ƙofa bam ta rufe ta, ta shiga tana harhaɗa kayanta. Cikin ranta faɗi take idan ta zauna rashin zuciya sai ɓacin rai ya kashe ta. Ji inda yake kwarara ihu a kanta, amma ita ko ihu bai yi mata ba, sai dai ‘yan sumbatun da ba a rasa ba, sai dai ita i bari da sumbatun. Haka Fahad ya zage yana kwarara ihu kai ka ce wanda ake wa ruwan wuta saboda daɗin da yake ji. "Wayyo baby, za ki kashe ni, ki cinye duka na bar miki. Ah ah baby, daɗi, wayyo daɗi, riƙo nan, riƙe min nan, saka a bakin, danna ciki." A haka ya ringa faɗa yana dannawa yana daɗa sawa. Hannunta guda biyu kuma suna kan abebaɗan guda biyu na jikin sandan tana daɗa lailaya su. Gaba ɗaya ta gigita shi. Dan dama Shukura wannan hutun da ta samu tana ɗan samu tana ‘yan karance-karance. A nan ta daɗa wayewa, ta daɗa gogewa wajen shan sandan girma mai daɗi. Haka kuwa ta tsotse ta tas, sai ji kake kwar tsit ya tsiyayo mata wani ruwa mai ɗumi mai kauri a baki. Muƙut ta haɗiye, babu ƙyanƙyami ba komai, ta sa harshenta ta ci gaba da lashe wannan sanda. Zarowa i da sauri yana wani sauke numfashi, gaba ɗaya jikinsa in ban da rawa da jijjiga babu abin da yake yi. Idanun nan sun kaɗa sun yi jawur. Saita cikin agwalumar ta yayi, wacce daman ya gama luguguyta ta, in ban da fitar da ruwa ba abin da take, yana fitarwa yana tsotsewa. Saitawa i ya danna ta, sai ji kake lintsim ruwa ya sanda ya shiga cikin agwaluma. Ai kuwa haka ya dinga juyawa yana jujjuyawa a hankali yana jujjuyawa, ruwa ya gama game cikin agwaluman nan har tsattuwa yake yi. Ai sai ci gaba yayi yana cakal cakal yana "Ah daɗi, wayyo baby daɗi, danna min, riƙe min baby." Ita ma ihu ta fara yi tana gurnanin daɗi, faɗi take "Yaya Fahad, wayyo yaya Fahad, kar ka kashe ni, wayyo Allah, daɗinka zai kashe ni, daɗinka zai kashe ni, zan mutu. Dan Allah ka ci a hankali, ka ci da kyau, cinye duka na bar maka, dama naka ne, wayyo daɗi." Haka suka dinga yi suna jin daɗin junansu gaba ɗaya, in banda iface-ifacensu babu abin da kake ji. Dan idan ka zauna a cikin babban falo ma, to ba za ma ka iya zama ba saboda ihunsu da za ka ji. Kai kanka sai ka ji sandanka yana miƙewa saboda ihunsu. A haka har sai da ya yi wa agwalumarta ci uku babu hutawa. Ita ma da ike goga ce haka ta daure ta jure sai da ta cinye shi tas, ta tsotse ruwan jikinsa tas, sannan ya murgina gefe yana shafa na shanunta ya ce "Gaskiya baby, ke ta daban ce, ruwanki da ni'imarki daban suke. Wannan ni'ima haka, ki ga fa inda agwalumarki ta ringa fitar da ruwa, wayyo daɗi, kai ji nake kamar in ƙara." Haka yana faɗa yana shafa kan agwalumarta. Hajiya tana zaune a falo ta ga ta hango Baby da kaya niƙi-niƙi tana jan akwati wani aka tana kuka. Da sauri ta ce da mai gadi ya tsayar mata da shi, ya tsayar mata da ita. Tasowa ta yi ta ƙarasa fitowa bakin harabar gidan. Ta ƙwala mata kira, ƙarasowa ta yi ta zube a gabanta. Hajiya ta ce, "A'a, bebin Fahad, me yake faruwa ne na ganki da kaya haka kuma kina ta kuka?" Hajiya, wallahi tallahi ban san abin da na yi masa ba. Kawai zuwa ya ce wai ya sake ni saki uku akan waccan mutsiyaciyar matar tasa. Kallo ɗaya ta yi masa amma ta gigita shi. Murmushi Hajiya ta yi ta ce, "To, haka abin ya faru, to Allah ya kiyaye baby. Idan da rabo Allah ya sa za ku daidaita. Ni dai ba ni da ikon da zan iya cewa ya mai da ke, amma idan da rabo sai ki ga an daidaita." Hajiya, uku fa ya yi mini. A to baby, idan Allah ya yi, kin ga idan Allah ya yi sai za ki iya yin wani auren, sai ki ga kin dawo hannunsa. Ko ba haka ba bebin Fahad? Da gayya take gaya mata haka saboda irin rashin mutuncin da yarinyar ta ringa yi mata bayan kawo ta gidan. Da gayya za ta kira shi ta fara baby, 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 bebin baby, haka za ta ta kiran shi. Ita kuwa Hajiya sai dai ta zuba ido ta sha kallo. To yau gashi ƙarshen tuka-tuka tik ya zo. Asiri ya gama karyewa kuma koma sai dai iyi i bari saboda Hajiya ta karɓo masa dafa'i ba ɗan kaɗan ba. To Hajiya, na tafi, don Allah don Annabi ki yafe min idan na yi miki wani abu. A'a, ba komai, ai ni na yafe miki bebin Fahad. Allah ya kiyaye hanya. Tana tafiya Hajiya ta ce, "Allah ya raka taki gona. In Allah ya yarda ba abin da zai kuma dawo da ke cikin gidan nan." Tare suka shiga bathroom suka yi wanka, ya cicciɓo abarsa kamar ‘yar jaririya ya zo ya shafe jikinta tas da mai. Yana ɗaukar bayan shi ya gama, shi ma ya zo ya gyara jikinsa, ya shafe jikinsa da mayuka masu ƙamshi. Turarensa ya ɗauko ya fesa, ai take ta ji kanta yana juya mata. Da sauri ta dafe kanta, ya matso kusa da ita sosai yana, "A menene baby, lafiya, me yake faruwa?" Ɗagowa ta kamar a galabaice ta ce, "Wallahi yaya Fahad, ban san me yake faruwa ba, kwana biyu dama sai in dinga jin kaina yana min ciwo, sannan kuma in ji kawai wani lokacin bana son cin wani abu. Wani abun kuma idan na ji ƙamshinsa sai in ji gaba ɗaya jiri ya ɗebe ni. Yanzu ma ina jin turaren nan da ka ɗan fesa ne, na ji jikin nawa gaba ɗaya jiri zai ɗebe ni in faɗi." To gaskiya amma baki gaya min ba baby. Tashi mu tafi asibiti, tashi, wannan abun ba na zama ba ne, tashi mu je asibiti, bari in shiga in canja kaya. Ai kuwa shiga ya canja kaya, sai da ma ya daɗa yin wanka saboda kar ma ta kuma jin ƙamshin turaren. Ya ɗauko key ya ɗauke ta a hannu kai ka ce irin ‘yar jaririyar nan. Ya je ya buɗe bayan mota ya kwantar da ita ya ce, "Kwanta, bari ma in kira direba ya ja mu, ba ni zan ja ba." Ya kira direba ya shiga ya ɗora kanta a saman cinyarsa. Yana, "Maza maza direba, maza maza ka ƙarasa da mu asibiti." Suna zuwa aka karɓe su cikin sauri saboda dama hospital a nan suke ganin likita. Suna da family doctor ɗinsu. Ai kuwa gwajin farko aka gano Shukura na ɗauke da ciki na tsawon wata 3. Ai wani farin ciki ta ji da wani tsalle da ya zo mata, saura ƙiris ta kwafsa a gaban likita, amma sai ta karne kamar ba hakan ba. Shi kuwa ganin abin da za ta yi ya sa ya tafi ma gaba ɗaya ya ɗaga ta cak ya ringa juyi da ita, wai yau shi zai zama baba. Daman Fahad gashi da son yara, ita ma kuma Shukura akwai son yara saboda a gidansu ba su taso da yawa ba. Cikin farin ciki suka dawo gida, gaba ɗaya yana ƙwaƙume da ita kai ka ce wanda za a ce kyarat a ƙwace masa ita. Suna zuwa a falon Hajiya suka zube, ya ce, "Wash Hajiya." Ta ce, "To me yake faruwa? Gaskiya bakin nan naka akwai magana. Ina sauraron ka, me yake faruwa?" Ai Hajiya, yau abin da zan gaya miki sai kin bani goron albishir zan gaya miki.
Au haka ka ce? To shikenan, ai ga ‘yata, ‘yata faɗa min me yake faruwa. Murmushi ta yi ta daɗa sinne kanta a cikin ƙirjinsa. Au haka za ku yi min, haɗe min kai za ku yi? To shikenan, faɗi ina jin ka, me kake so in baka? Ni dai Hajiya sai kin ba da goron albishir zan baki. Ko me za ki bani ki bani zan baki. Wani ɗan ƙaramin zobe ta ɗauko wanda yake ƙaramin ɗan yatsanta, don dama bai shiga ma ɗan yatsan sosai ba. Ta ɗauko ta ce to ga wannan na baka. To Hajiya kin biya. Ine miki albishir da kin kusa zama kaka. A a a a a a lalle wannan kuwa albishir dole in ba da goronsa. Wannan goron da na bayar ma bai isa ba, sai na ƙara. Haka ta ringa tarairayar Shukura, sai abin da Shukura take so za ta ci. Duk abin da Shukura take so ko Hajiya za ta dafa mata shi. Su ɗan tamalele ne, su ƙwan mulfi, su ɗan wake, su fate-fate, duk haka duk abin da take so na gargajiya da namu na yanzu duk Hajiya tana dafa mata shi duk abin da take so. Yau cikin Shukura ya cika wata 9 cif. Kwance suke a kan gado yana ta lallaɓa ta, so yake ɗan samu ko zafi ne ya rage, don tun da cikinta ya shiga wata 9 ta daina yadda ta bashi ya ci agwalumarsa. Don haka yau lallaɓa ta yake a hankali yana, haba Shukura na, an Shukura Shukura na, haba mana, ki ɗan bani ko ɗan kaɗan ne, ‘yar agwalumar taki ko iya ruwan ne in ɗan tsotsa. To ai yanzu babu ruwan ma a ciki. Kai duk baka jin ma abin da yake duk gurin ya abun nan agwalumar duk ta ƙafe. Wa, ai wannan agwalumar taki ba za ta ƙafe ba baby, ke dai ɗan bani in ɗan tsotsa. A haka ya ringa ribatar ta yana shafa kan na shanunta. Ai take ta fara banƙarewa tana da turo masa su. Bakinsa ya haɗe da nata ya kamo harshen ya fara tsotsa. Wani nishi ta fara yi tana sauke nishi a hankali. Shi ma nishin ya fara ya saka hannunsa cikin agwalumarta ya caccaka ya danna ya danna ya caka ya caka ya janyo sai ga wani ruwa yau dalalala ya biyo hannunsa. Bakinsa ya sa ya siɗe shi tas sannan ya kai bakinsa kan jikin agwalumar ya kafa bakinsa ya ringa tsotso ruwan nan. Ihu take tana kururuwar daɗi, wayyo daɗi, baby za ka kashe ni, na yau ya fi na koyaushe daɗi baby, baby tsotso, baby janyo, baby za ka janyo mini abubuwan cikin agwaluma, baby daɗi, wayyo daɗi baby. Haka ta ringa faɗa. Shi ma gaba ɗaya ya fara fita daga cikin hayyacinsa, wani daɗi yake ji wanda yake kai masa har ƙulewar daɗinsa. Hannunsa kuma guda biyun duk suna kan na shanunta. Ganin cewar idan ya ce zai zauna ya yi wannan dogon aikin to za ta iya kwafsa masa, don haka ba shiri ya buɗe tsakiyar agwalumar ya danna sandansa. Wayyo Allah daɗi, haka suka runguɗe suna faɗa. Wayyo daɗi, wannan ina wayyo daɗi sweetie, wannan yana wayyo daɗi habibi. Haka suka ringa faɗa yana caka mata wannan sandan nasa cikin agwalumarta. Gaba ɗaya ji kake wani cakal cakal cakwal maiƙo, in banda maiƙo da ruwan daɗi babu abin da yake fita daga cikin agwalumar. Bayan daɗi aka ce kuma zafi biyo gurin, ai da ta ji wata mararta ta yi mata masifaffen murɗawa. Ai bata san lokacin da ta yi wani wurgi da shi ba, ya riga ya gama sakankancewa. Da sauri ya ɗago ya daɗa mannowa jikinta yana baby ya ake ne. Ganin halin da take ciki ai sai ya manta da wani ma roman daɗi da yake son sha. Da sauri ya riƙo ta yana baby lafiya me yake faruwa? Wayyo Allah bayana marata. To da sauri ya tashi ya zura jallabiya ya fita ya ɗau wayarsa ya kirawo Hajiya. Ai kankace me sai ga Hajiya. Ai kafin Hajiya ta zo tuni kan ɗa ya fito. Hajiya tana taka ƙafarta a cikin falon kan jariri ya yi mata kukan jariri ya yi mata welcome. A guje Hajiya ta ƙarasa cikin ɗakin tana to masha Allah, Allah mun gode maka, ke dai yarinyar nan Allah bai baki naƙuda ba, Kai, masha Allah, Allah mun gode maka. Kai, ɗauko mini reza, ɗauko zaren can, miƙo min zanin can, je ka kunna mana gas. Ai kuwa dandanan kan ki ce me gaba ɗaya Hajiya ta gyara komai nan. Yarinya ce santaleliya, ta haɗa kyau na uwa da na uba. Hajiya wani daɗi take ji da wani farin ciki. Yau Allah ya azurta ta da ‘ya mace, don wannan ‘yar ba jika ba ce a gurinta, ‘ya ce a gurinta. Gaba ɗaya ‘yan uwan Fahad in ban da farin ciki babu abin da suke yi. Yau Allah ya mallaka musu ‘ya mace. Hajiya Mairo rayuwa ta yi tsanani, don yanzu gaba ɗaya kulatan ma da Alhaji yake yi gaba ɗaya ya daina. Fahad kuwa, Mashkur kuwa ya je ya ɗauko wa kansa masifa da bala'i, ya ɗauko cutar nan mai karya garkuwar jiki. Gaba ɗaya yanzu Mashkur idan ka kalle shi ba za ka taɓa iya gane kamanninsa ba, saboda tsananin rama da munin da ya yi. Haka ya sa Hajiya Mairo ta fawwala wa Allah komai, ta maida komai ba komai ba, ta fara neman yafiya ga mahaliccinta, sannan tana neman yafiya ga Alhaji. Alhaji ya yafe mata, ya ce duk abin da ta yi ya yafe mata saboda son da take masa, amma kar ta kuma. Ai kuwa dai bata kuma yi ba. Ranar suna yarinya ta ci sunan Hajiya, abin da ya ƙara wa Hajiya ƙaunar yarinyar kenan. Ana cikin taron ma haka za ka ga ya huce can uwarɗaka ya je ya manne da Shukura, sai dai idan koro shi ta yi. Suna zaune ta ce, Wai yaya Fahad, ba za ka ringa fita ba ne? Kana zuwa ka fita gurin abokanka, kana ganin mutane suna ta shigowa cikin gidan nan, amma ba ka jin kunyar su ringa ganin ka? Ni wallahi da za ka tafi ma sai na yi 40 ka dawo. 40? Ki rufa min asiri, wanne irin 40? Ai ba magana 40. Ba dai an riga an yi suna ba? To nan da sati ɗaya ma na san ai kin gama, ko ba haka ba mutuniyar tawa? Ai kuwa dai wallahi baka isa ba sai an yi 40 ɗin nan. Ta iya ma yanzu an gama, zo in gani. Ai kuwa dai ta zumbuɗa da gudu ta kan bed, ya bi ta da sauri ya danne yana danna yana buɗa mata gurin agwalumar ta, wai dole sai ya gani. To aka ce laifin daɗi ƙarewa. Masha Allah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan labari na mai suna Harijin Saurayi. Ina fata za ku nishaɗantu, sannan kuma ku ɗau darussan da ke ciki, alkhairan da ke ciki. Ubangiji Allah ka sada mu da alkhairinsa. Abubuwan da na faɗa ba daidai ba, Allah ka yafe mini. Bismillahirrahmanirrahim.